Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa 9 ga watan Ramadan daga nan Al'afaf Media. Wasiyar Al'afaf gare ki a yau ita ce, daga cikin hanyoyin da zaki kulla alaka mai ƙarfi tsakaninki da Alƙur'ani a cikin waɗannan kwanuka masu albarka shine ƙoƙarin bibiyar ma'anoni na Alƙur'ani. Yana daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a zamantakewar mu shine idan wannan wata mai albarka ya zo, malamai suka mai da majalisansu baki ɗaya ƙoƙarin fahimtar da al'umma menene Alƙur'ani ya ƙunsa, wani saƙo ya zo da shi, menene umarnin da yake ciki, menene hanin da yake ciki. Wannan yana daga cikin abubuwan da idan kika aikata a cikin wannan wata kina mai neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, zaki samu lada. Na haka in kin samu dama halartar irin wannan majalisai keɓantattu na mata, ki halarta domin samun rabo na alkhairi. In baki samu dama ba, a cikin gidanki zaki iya saurara, domin wannan shi zai zamanto miki jagora na tuntuntuni da tadabburi a cikin Alkur'ani mai girma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.